Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa masu daraja, masu albarka, kamar yadda kuka sani, a duk ainihin wato ranar Litinin babban malaminmu Malam Sahabi yana zuwa wannan masallaci, Masjidu Ansari Sahaba, domin gudanar da ainihin wato karatun Alfiqhul Muyassar fi Dawil Kitabi was Sunna na ainihin wato Fadilatu Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, wanda yake cewa kamar yadda kuka sani, malam yana ɗiban wannan karatun ne gaba-gaba, mataki-mataki, har zuwa muka cike a matakin Kitabu Salat. Amma kamar yadda kuka sani, karatun malam ka amsalin lu'lu'ul maknun ne, wannan kuma da laifi ala wazni fu'ai. Aka ce malamai na wani man umarni ana zaune ya ce to kawai mai saba ma umarni, kuma shi ma kan kashi wani aiki ne. Da haka za mu tattaɓa saboda ɗalibanmu ne nan ne gabanmu, da haka su muke wajen makarantun. Za mu tashi Kitabun Salat kafin malam ya sake zuwa ya bi mana bayan insha Allah. Malam ke cewa thaniyan, na biyu, matashiya na biyu kenan, Kitabun Salat, matattaran sallah. Galibi in ka zo cikin littafi sai ga an ƙara cewa kitab, tunanin ka sai ce a kenan littafi aka kulla kuma cikin littafi. Ba haka ake nufi ba, da kafin da ta'un da bawun abin da suke nihi aljam'u. Shi yasa aka idafa Kitabu Salat, bi ma'ana matattaran da aka tara hadisai da kuma fatawowi da kuma ainihin wato masail fiqhiyya waɗanda suke da alaka da sallah kadai, wato kamar ajnas ne na ainihin wato af'alus salat. Aiwa, shine ake tattara a cikin wannan bayan. Malam yake cewa wa yashtamilu ala 15 baban. Wannan kitab ɗin matattaran tana ɗauke da babuka 15. Malam yake cewa albabul awwal, na daga cikin wannan babukan da wannan kitab ɗin ya tattaro shine akwai wanda zai bayani fi ta'arifi sala, game da definition ɗin sallah, me ake nufi da sallah, ka san haddin sallah. Na biyu malam yake cewa wa fadliha, da kuma falalan sallah. Sallan kana yi, ya kamata ka san falalanta. Wanda ya yi muwazaba akan ainihin wato yin sallah a rayuwarsa, yana kiyayewa, me falalan yin haka, me sakamakon shi daga mahaliccinsa. Sannan wa wujubu salawatul khams, da kuma wajabcin cewa sallolin na biyar da muke tun daga asuba, azhar, la'asar da kuma ainihin wato maghrib har zuwa isha, cewa wajabcin ka tsayar da su a matsayinka na musulmi mai hankali bali. Matashiya na farko malam yake cewa ta'arifuha, bayanin ma'ananta. As-salat, sallah ne ake nufi da ita lughatan, a harshen Larabci, shine ya kawo ta nan, shine addu'a, wato ainihin wato kira. Da an ce as-salat a lugha, bi ma'ana lughawi, shine ainihin wato addu'a, shine ka kira mutum kamar ainihin wato addu'a. Amma a shari'a musulunci ba wa shari'ar ma yake cewa ibadatun, ita ce ibada wadda ke za ta aqwalin, ma'abociyar ainihin wato aqwal, maganganu. Domin idan ka zo kana yin sallah, akwai azkar da zaka dinga yi, akwai addu'o'i da zaka dinga yi na roƙon Allah, wa af'alin, akwai kuma ayyuka kai komonka da zaka dinga yi a ciki na sujada da ruku'u da makamantansu. Makhsusa, keɓantattun ayyuka waɗanda ba normal aiki ba ne ba waɗanda kake yi a yau da gobe cikin ayyukanka. Kila kamar misali ba za ka ɗauke ta exercise kawai ba, ya ba nafsiya ba, a bal wannan ibada ce makhsusa. Muftatihatun bit takbir, wadda ana buɗe ta ne da kafa. An ka zo za ka ce Allahu akbar. To yayin da kai haka, ka ɗauki niyyan ainihin wato fara wannan sallan kenan. Malam yake cewa muhtatamatun bit taslim, ana karewa, ana cika ta ne da ni ainihin wato sallama. Wa ya'ti tafsiluha fil abwab taliya insha Allah. Amma malam ya ce bayanai dalla dalla zai zo cikin babukan da suke biye da wannan babin insha Allah. Matashiya na bi malam ya ce fadluha, me ya falalar sallah? Malam sai ya ce as-salatu min akhir arkanil islam, tana daga cikin mafi ƙarfin rukunan musulunci ba'da shahadataini, wato bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Babu wani aiki ainihin wato ibada badaniya wadda take da falala irin ainihin wato sallah. Bal malam ce a ba wannan magana, hiya amudul islam, ita ce ginshikin musulunci.
Wa qad faradaha Allahu ala nabiyyi, haqiqa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta akan annabinsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lailatul mi'raj, daren da aka yi mi'raj da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fawqa sab'i samawat, saman sammai bakwai aka farlanta mana sallah. Wannan zai nuna maka ahamiyyar sallah a musulunci da kuma rayuwanka. Ba a tashi farlanta mana ita sai da aka yi mi'raji da fiyayyen halitta a can sama ta bakwai aka farlanta maka shi. To amma a yau ka duba yadda muke wasa da sallah, wasu mu za ma mutawahhawinuna ne bis salat, wasa da sallah suke yi, wasu ba wasa da ita suke yi ba, a'a, yin ta ne suke yi ma ba sa yin ta ne ga baki ɗaya kulliya. To kaga wannan mutum ya shiga wani mataki wanda ke cewa na mummunan zargi. Allah ya tsare mu. Sai malam yake cewa wa zalika dalilun, wannan hujja ne ala ahammiyatiha, akan hujjata, fi hayatil muslim, a rayuwar musulmi. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam, haqiqa ma sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya sha mai kai, shine idza hazabahu amrun fazi'a ila salat, sai gaggawa zuwa ga sallah. Watan abin da ake nufi a nan, kai ne kake cikin damuwa, kunci ya sa ka gaba, kila talauci, kila kuma bashi ake bin ka, kila an riƙe maka salari, kila gonar ka ne ta samu cikas, ko kuma akwai fargaban za a kore ka amma inda kake. To sai ka ji kawai ina ne mahita, ina ne solution din?
Talauci ya ma yawa.
Aka maka lawa. To kana cikin wannan condition din, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye abin da yake ce ma Bilal nan, malam bai kawo shi ba ina gani, sai ya ce mana arihna biha ya Bilal, ya Bilal, ka sa ya sallah ta zama sauƙi gare mu, ta zama solution ga ainihin wato halin da muke ciki. Shi yasa duk halin da ka shiga ciki, wallahi da kai bye bye da sallah. Lokacin da kai bye bye da sallah, lokacin da ainihin wato kake ƙara nisanta da Allah subhanahu wataala, kuma duk sanda kake ƙara nisanta da Allah subhanahu wataala, a wannan lokacin kake ƙara nisanta da rahamarsa. Kuma rahamarsa idan kai nisanta da ita tana da alaka, akwai rahmatul ukhrawi, akwai rahmatul kuma dunyawi. Rahmatul ukhrawi shine Rahman da zaka samu gobe kiyama. Dunyawi shine yalwan da zaka dinga gani na rashin kuncin zuciya da kuma mu'amalar ka na yau da gobe. Shi yasa ka dage, ka dage, ka dage duk yanda aka yi ka'in da na'in ya zama sallah in zaka yi ta'abiri shine arihna biha. Amma wannan zamani sai muka canza, sai muka mai da shi arihna anha, wato sallar ma ku ƙyale ta mu huta da ita. Allah ya kare mu. Sai ma yake cewa wa qad jaa fi fadliha wal hass alaiha ahadith kathiratin minha. Haqiqa abin da suka zo fi fadliha na falalanta, wal hass alaiha, da kuma kwadaitarwa akan yin sallah, ahadithu, hadisai ne kathiratu masu tarin yawa. Mina na daga cikin malai yake cewa qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗan su tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jum'atu ila jum'a, da juma'a zuwa ga juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da Ramadan zuwa ga Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, suna kanka zunuban abin da ke tsakankanin su, majtunubatul kaba'ir, matuƙar aka nisanci kaba'ira a rayuwar musulmi. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da faɗansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ra'aitum, shin me kuke gani, ba Allah bari, law anna, da a ce, nahran bi babi ahadikum, akwai wani gulbi na ruwa a ainihin wato ƙofar ɗayan ku, ya tasilu minhu, wanda yake wanka daga cikin wannan ainihin wato gulbin, kulle yamin, kowane ne, khamsa marratin, tsawon so biyar, hal yabqa min daranihi shay. Daran, in ka duba cikin ainihin wato Lisan al-Arab, littafin Ibn Manzur, abin da yake cewa daran shine wasa, wato kazanta, datti shine daran. In ka duba cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadis, za ka samu yana da ambato akan kalman daran. Daran abin da yake nufi shine ainihin wato dauda. Wato malam sai yake cewa kai ne kaddarawa ke ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da a ce akwai gulbi, swimming pool, wanda zaka dinga yin wanka a kowane lokaci cikinsa dab da kofanka in kai to, shin kana ganin a kwana tashi zaka waye gari da kazanta jikinka? Babu, saboda ganin yadda ruwan yake alwalaci yalwace cikin wannan gulbin, kake fantsama ciki, kake wanka ciki da yalwataccen ruwa. To haka zalika salloli suke gare ka, ga ruhinka, ga gangan jikinka. Duk sanda kake mu'amala da sallah, kake ƙara tsarkakan kanka daga ainihin wato ƙananan zunubai, matuƙar ka kiyaye manyan zunubai irin su zina, irin su cin naman wani, irin su hasada, irin su ainihin wato ƙoshe da makamantansu. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa Mirawi ne ke cewa ƙalu, sai suka ce la yabqa min darani shay, tabbas babu abin da zai saura na daga wannan kazanta, shine daran, kamar yadda muka yi wannan bayani. Kala sai ya ce fa zalika mathalu salawatul khams, to misalin dai haka salloli biyar suke ga dan adam musulmi idan ya kiyaye su, yamhu Allahu bihinna khataya, bihinna da su sallolin nan Allah subhanahu wa ta'ala yake shafi al khataya, laifuka da kurakurai da zunubai, matuƙar ya nisanci ainihin wato ne ainihin wato alkabai. Wadaran malam ma ga wata fa'ida zai ba mu, zai fasa ku, yake cewa ita ce alwasa, ita ce kazanta. Ga mu kamar wannan gariba ce, kalma ne ba kuwa muna buƙata musamman a nan da shine malam ya sake zuwa mana ita ya fassara mana ita. Wujubuha, matashiya na uku, mun tattauna da akan ahmiyyar sallah ko definition ɗinta, sannan an zo falalanta, yanzu za a shiga ainihin wato matakin wajabcinta. Sai malam ce wujubuha wa fardiyatuha ma'lumatun bil kitab was sunna wal ijma' ma'lum min ad-din bid darura. Malam ce wajabcinta a shari'a ana gane shi ta wajoji uku ne inda sallah ne. Yake cewa ma ka sani wa fardiyatuha ma'lumatun, sai dai wajabcinta sanannen abu ne bil kitab, alqur'ani, was sunna, da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wal ijma' da kuma ijma'i. Abin da sai ke ce maka wa fardiyatu ma'lumatin bil kitab was sunna wal ijma', saboda tana cikin sallah, tana cikin ibadun dukkan da in dai yau kana musulmi kai inkarin cewa wajabcin ta, sunan take kawai alƙali, in dai alƙali ne ya yanke hukunci, zai ce to kawai a yanke ka, a kashe ka, domin abu ne wanda ke cewa umurin wanda ta ummu bihil balwa, kowa ya san sallah wajibi ne tun daga ainihin wato kankanin yaro, baligi, da kuma ainihin wato tsohuwa da tsohuwa da makamantansu. Duk wanda ke cikin al'umma musulmi ya san sallah ko lokaci ana yin su. To kusan abun ma ba sai an karanto ba, kawai a fakaice ka sani. Da haka malam sai ya ci gaba da cewa qala ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Aqimus salat, al-aslu a wajen kaidar malaman usul fiqh suna cewa al-aslu fil yani al-umur al-wujub. Asali idan aka yi wajabci, aka yi umarni cikin musulunci, abin da ke ba da shine wajabci. Allahumma illa idza dalla al-qarin min al-qara'in, wanda zai nuna cewa zai israfin wannan umarni zuwa ga istihbabi da makamantansu. Wannan shine ka'idat. Da haka wannan aqimus salat, sai da sallah, asali za mu ɗauke shi wajabcin yin haka ne a musulunci. Suratul Baqara fi ayatin kasirata, a cikin ayoyi masu tarin yawa, min kitabillahi, daga cikin littafin Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa kul, ka ce ya kai fiye halitta, li ibadi allazina amanu, ga bayina wanda suka yi imani. Sai idafan ubudiyyan bayi zuwa gare shi dan ya nuna maka ishrafi. Wannan idafatu tashrif ne, idafa ne na karrama bayi, na karrama mu musulmi da yake cewa ibadiyal lazina amanu, bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus salata, su tsayar da sallah. Sai ta'abiri da fi'il mudari, kamar ma ga sunan suna yi kowane lokaci, dan saboda yadda yake son ainihin wato ubudiyyar sallah. Bidon kina kan Allah. Wa min sunna, yana daga cikin sunna na hadisin da ya nuni akan ainihin wato wajabcin sallah. Yanzu mun karanta dalilul khas daga Alqur'ani, yanzu kuma za mu sake zuwa cikin sunna mu kanta dalilul khas wanda zai mana nassi ne akan wajabcin sallah akan gare mu. Shine yake cewa hadithu mi'raj, hadisin mi'raj da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa fihi, a cikin sa yana ana cewa hiya khamsun wa hinna khamsuna. Hiya khamsun, wato hiya khamsun, wato salloli ne guda biyar, wa hiya khamsuna, ga baki ɗayan kada su 50 kenan. Sai malam yake cewa wa fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, qawlu sallallahu alaihi wasallam, fadan sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, liman sa'alahu, ga wanda ya tambaye shi, an shara'i al-islam, game da shari'o'in musulunci. Shari'a jami'i ne na shari'a, wato simomi na musulunci. Sai ce khamsu salawatin, akwai salloli guda biyar. Salawat nan abin da ne jam'ul mu'annas salim ne ko, kamar yadda Ibn Malik yake cewa ma bita wa alifun qad jumi'a yusaw fil jam'i wa fi wa yusaw fi jam'i wa fi nasb ma'a. Shi yasa ya zama salawatin nan an mai idafa ne, shi yasa ya zama majrurun bil idafa. Fil yawmi, a cikin yini, wa laila, da kuma dare, Qala sa'il, sai mai tambaya yake cewa hal alayya ghayruhunna, shin akai na akwai wasu salloli kuma bayan waɗannan da ka faɗa guda biyar ɗin nan? Sai ya ce qala la, a illa an tatawwa, sai in ka ga dama za ka iya yin tadawwu'i, shine na filfilu kamar ainihin wato rawatib, sallolin da ake yi kafin azhar da bayan azhar da kuma ainihin wato bayan sallar maghrib, ba'diya kenan, ba'da maghrib, da kuma ainihin wato ba'da isha da kuma raka'atul fajr da dai makamantansu. Waɗannan ba dole ba ne ba, amma asali suna daga cikin abin da in ka ba su bil kulliya sai a ce ka shiga babin khilaful aula a usulul fiqh. Shine khilaful aula abu ne wanda kamar a ce sallolin da muke yi idan hantsi sa fito, me ake kan shi?
Addu'a.
Yawa, sallar duha. To kaga asali idan baka sallar duha ba za a ce me yasa ba in ka daina bil kulliya a rayuwarka, amma a ƙa'idar usul sai a ce ka shiga wanda ke kan khilaful aula, ka ba abin da shi ya fi da kana yi da zai zama alkhairi gare ka. To wannan shi suke kira in ji malamai. Wa tajibu salatu ala muslim.
هي خمس وهي 50.
Yawwa, sallolin guda biyar ne, amma kada su gaba ki ɗaya guda 50 ne.
Lada ke.
Eh, talala ke. Jazakallahu khairan. Wa tajibu salatu ala muslim, sallah yana wajaba a mutum musulmi alwali, amma wannan ka riƙe shi, alwali dole sai ya zama mai ya balaga, almi alaqil dole sai yana da hankali. Ba zai yi kaga mutum mahaukaci ba dan kawai saboda kana son ka kallafa mai ka ce dole sai ya dinga tsaye da sallah, ba zai yi ba. Sa'imtu taghalifa la hayati wa man ya'ish samani la hawla la abaliki yasami. Wannan kai ya shafa, kai da ke da hankali. Wanda bai da hankali babu shi babu wannan baitin. Shi na san maganar sa'imtu taghalifa la hayati. Mu je ko? Malam sai yake cewa me? Fala tajibu ala al-kafir, da haka ba ta wajaba akan kafiri ko wala sagir ko kuma akan yaro. Yanzu ƙananan yaran nan duka ana son ku dinga tsaye da sallah. Ko kuma na da dace kuma gadan cewa gaba malamin tarbiyya ba ne. Aka maka lau ko bai tajiri bai ba wala sagir dan ana son ku dinga tsaye da sallah. Sai mai kuma walal majnun, haka zalika mahaukaci ba wajibi ba ne bai dinga yin sallah, amma in kuna da mahaukaci a gidanku wanda in dai bai iya kisa in yana sallah, bai iya duka, bai iya irin ya ga irin su malam su sa madubiya, to kaga za a zauna lafiya. Da wanda akwai malam, akwai mahaukacin da na sani malam, wallahi yana kama gemin nan naka ana sallah.
Nan
Ba ka sha.
ma'ana nan ai kaga duka suna iya yin sallah, amma ya zama cewa lada ko sun yi ba lada, yani kasu tunanin yani suna da lada. Sannan rashin yin ta ba zai sa su samu mai ba zunubi.
Ok, to malam tafsilin ga ana buƙata yin tafsilin ga yara ƙanana da mahaukata idan suka yi asali shi mahaukaci dama an ɗauke mashi alƙalami. To idan ya zama haukar tashi ba shi ya sabbaba ta ba, misali kamar a in the case of mahaukaci, idan yanzu kana zaune haka kawai sai haukan ka samu jarabawarta, to duk laifin da ka yi cikin haukan an ɗauke maka ita. Amma ya zama ta tu shaye-shaye ne, tu alcoholic drinks ne ya kai ka ga wannan matakin haukan, malaman su ce duk abin da ya faru da kai a cikin haukan Allah subhanahu wataala zai kama ka da shi. Amma yaro yanzu kamar yaro ne ya je aikin haji ko kuma ya yi aikin sallah, to malamai suna sa shi a cikin babin ainihin wato aw waladin salih ya dula, ko kuma ɗa na gari wanda ke masa addu'a. Nan ya ƙunshi dukkanin komai da komai ayyukan alkhairin da yaron ka zai yi, kamar yadda Malam Ibrahim Khalil ya yi wannan bayani ka cewa ɗa na gari idan kana da shi kamar product ɗinka ne indirectly, so duk abin da ya yi kana da permission a ciki. To shi ma yaron saboda Allah yana da tarin falala, shi ma zai mai nashi baiwa. Sai malam ya ce ne liƙauli sallallahu alaihi wasallam, kuma hujjar mu shine faɗan sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lamun lamun ta'alil ne nan, rufi alqalamu, rufi'a mabni ne lil majhul, qalamu shine na ibal fa'il, wato an ɗauke alƙalmuka akan mutane uku, wato mizanin shari'a nauyin an ɗauke nauyin akan mutane guda uku, an thalasin daga bar mutane uku, anin na'im game da mai bacci. Duk sanda ka tsinci kanka kana bacci, duk abin da kai, shi yasa saduwar da za ka yi kana yi da kowace irin ainihin watan halitta ne a cikin bacci, ba za a kama ka da wannan laifin ba, saboda ba kana cikin hankalinka ba ne ba, ba ka kwanta da irada hakan ba ne ba. Su kawai ka tsinci kanka cikin wata duniya ne kana yi, don haka ba za a kama ka da irin wannan laifuka ba a musulunci ba, duk abin da kai a cikin bacci. Sannan kuma na ke cewa hatta ya staƙiza, hatta na lilgaya ne, har zuwa ga lokacin da ya farka daga wannan mai baccin. Wa alal majnun kazalik, An ɗauke ainihin wato alƙalami akan ainihin wato almajnun, mahaukaci. Mahaukaci duk abin da ya an ɗauke mashi. Allahumma illa qaidin da muka yi, tafsirin da aka yi, kamar yadda malamai suke bayani, haukan idan ya ekta ba sun sani, kila ya je wani sirri ne abun shaidani ya shaye shi, ko kuma a'a ya je shaye-shaye ne ya yi overdose, daga nan sai ya tazarce zuwa gidan hauka. To wannan malamai suna kaida suna cewa za ta kama shi hatta ya fiƙa, har sai ya ainihin wato ya dawo cikin hankalin shi. Wa ali sagir, haka zalika ɗan ƙanƙanin yaro ba za a kallafa mai dole dole sai ya kai yayin wato sai ya yi sallah ba. Sai dai kamar yadda mai risala yake faɗa a muqaddimansa, yake cewa yaro ana son a tashi koko a mai tarbiyya da ainihin wato ibada da ayyuka na gari, domin ya zama alkhairi ya fara natsuwa cikin zuciyar shi kafin sharri, domin innan nasa la amaratu bisu, zuciya ta fi tasirantuwa da sharri. A lokacin da ke da yara ya kamata ka tsaye da tarbiyyantar da su tun tashin farko, lokacin da za su natsu da aƙida da tauhidi da ibada, sai ka ga to baka da hauki a kansu duk inda suka shiga a duniya. Amma yaro a bari sai ya balaga a ce sannan za a dinga mai shi irin waɗannan abubuwan, to za ka ga yana wani ma ya ce zai ma iyayensa duka, saboda mai an saba mai abin da bai taso da shi ba. Kuma kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba. To shine wa an sabi hatta ya buluga. Ya kamata iyaye wannan ci gaba da jawo hankalin iyaye akan wannan, su dawo da muhimmantar da tarbiyya sosai. Don wallahi da yanda aka ba da tarbiyya, kusan yanzu wallahi abun yana ƙara samun ainihin wato ci baya ne bisa ga can yanda aka fito a can baya. Kuma wallahi Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waqudaha an-nas wal hijara. Ya ku waɗanda ku imani, ku anfusakum, ku kiyaye kawunan ku, wa ahlikum, da kuma ainihin wato iyalan gidanku, nara, dangane game da wannan wutar. Wutan nan kuma wallahi wa qudaha an-nas wal hijara, makamashin da shine ainihin wato annas, mutane, wal hijara, da duwatsu. Dan haka da wannan ne Ibn Qayyim yake faɗa cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, yake cewa duk yaron da kaga iyayen shi suka bar shi muhmal, suka saki tarbiyyar shi, shi kowane lokaci gata, kowane lokaci ba za a mai tsawa ba, ya dai kalla wannan tashan, ya kalla wannan channel din, ya ga wannan channel din, ba za a mai tsawa ya je sallah ba da sauransu. Ya ce wallahi sai ya fara girma, lokacin iyayensa kuma za su buƙaci ya dawo nagari. Akwai ɗaya daga cikin iyayen da wallahi Ibn Qayyim yake cewa wata rana ya je ya samu wannan yaro, ya ce masa, ubansa ke ce mashi, "Ka aikata man kaza." Sai ya ce, "Ba zan yi ba." Sai ya ce, "Ah, yanzu ni zan saka wani ka ce?" Ya ce, "Ƙwarai ko ba zan yi ba." Yake cewa, "Dayya'tani sagira, ka tozartar da ni lokacin da ke yaro, fa dayya'tuka kabira, ni kuma sai yau na tozartar da kai." Yake cewa ka bani muhimmal na, you are less concerned parenting kai ba na samu da makamantan su, ka bani a walakance kamar na zo kallon Najeriya. To ya ce to dole ni ma yau dan dana maka. Aka maka lau, aka maka lau, Awal, aka maka lau. Ka san ina wannan regulation da kai dole in dan takaita mu je ko. Malam sai ya ce mai, sai ke cewa walakin ko sai dai hatta ya buga ko har sai ya zama mai baligi, wato sai ya kai wani mataki na girma. Walakin Umaru biha, za a umarce shi da ainihin watan yin wannan al'aulad, waɗannan yaran za a umarce su da yin sallah. Biha ɗin nan ya udu ila salat kenan, litamami 7 sinin, lokacin da suka cika shekaru 7. A wannan lokacin ma duka za a dinga musu idan ba sa yi, wa yudrabuna ala tarkiha li ashr. Amma da sun kai shekara 10 cicif, lokacin za a kai matakin duka. Wani sai ya ce, "A duka zai gyara yaro." Ƙarya ne. Usaimin yake faɗa cikin amaliya ɗinsa ke cewa duk wanda yake cewa duka ba za a yi shi ba babin tarbiyya, ce wannan bai da hankali. Ya ce dole sai an yi isti'malin ainihin wato sabubba a zahiri, sannan kuma dama can ana addu'a. To kaddarawan gyaruwan Allah ke yi, amma ka ce wai za a bi yaro muhimmal ba duka tun daga makaranta har zuwa gida, ya ce wannan kuskure ne. Ya kamata iyaye su dawo cikin Gadda ai wanda zai wuce wuri, gadda ai wanda zai wuce.
Kada ya wanda zai wuce.
Malam ce gadda ai wanda zai wuce wuri shine ake so, amma zancen duka ka dole sai ai.
Muka sai mun iya.
Allah ya saka da alkhairi. Malam sai ke cewa faman jahadaha, duk wanda ya musa waɗannan sallolin ko ya yi kunnen ƙashi ya ce kai sallah ba wajibi ba ne ba akan musulmi, kawai an kallafa mutane ne. To me faqad kafara, matsayin shi ne ya ba musulunci. Wannan shine matsayinsa. Wa tadda an dinin Islam, ya yi ridda ya ba addinin musulunci. Da ƙauli sallallahu alaihi wasallam, domin faɗin sa malaki sallallahu alaihi wasallam, al-ahad allazi bainana wa bainahum, Alƙawarin da ke tsakanin mu kenan, mu musulmai, shine bainana, mu musulmai, ta'biri kenan. Duk sanda ka ya ce minna ko kaza da makamantansu, ana ne nahnu muslimun, nahnu muwahhidun, in Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. In wannan ta'birin yana ne mu kenan. Shi yasa ma yake sallallahu alaihi wasallam, ma amila amalan laysa alayhi amruna, na in nace na yi ta'birin na, to ko lokaci yana ne nahnu muslimun, nahnu muwahhidun, nahnu ahlul janna da dai makamantansu. To sai ke cewa me? Wa bainahum, da tsakaninsu su kafirai kenan, as-salat, tsakaninmu da su alƙawarin da in ka kiyaye shi, tamyizi tsakaninmu da su shine kawai as-salat. Sai ma da ke cewa me? Faman tarakaha, duk wanda ya bata, faqad kafara, hakika ya ba mai musulunci. Shine as-salat imaduddin, sallah dai ginshiƙin addini ne. Wa man aqama faqad aqama din, wanda ya tsaye da ita ya hakika ya tsayar da addini. Wa man hadamaha, wanda ya rushe ta, faqad hadama din, ya rusa addinin shi gaba ki babu shi babu labarin kenan. Allahu sani. Allahu sani. Babi ne al'azan, wato kiran sallah, wal iqama, da kuma iqama. Almasfi wa fihi masail, malaka cewa cikin wannan babin akwai masail, wato munaqasha ilmi, wato ilmiya, wanda yake cewa za a yi a ƙarshen wannan babin. Malaka cewa al-mas'alatul ula, mas'ala na farko, ta'ariful azan, wato bayani dangane da hakikanin ma'anan kiran sallah, wal iqama, da kuma an yi wato iqama kan cokan, wa hukumuhuma, da kuma hukuncin su biyu, al azan wato kiran sallah, wal iqama, da kuma ainihin wato iqama kan cokan din. Wannan su ne. Malam ke cewa al mas'alatu ula, mas'ala ta farko, ta'riful azan, wato hukunce bayani dangane da ainihin watan kiran sallah, wal iqama, da iqama kan cokan, hukumuhuma, da hukuncin su. Malam ke cewa ta'riful azan, bayani ma'anan ainihin wato kiran sallah, bayani akan ma'anan kiran sallah, wal iqama, da iqama. Al azan lugatan, a harshen larabci ne ake nufi shine al i'lam, a sanar da kai. Da an ce maka al azan a larabci, kawai abin da za a ɗauka kawai shine al i'lam, an sanar da kai kai wani abu. Qala ta'ala, Allah madauki sarki yana cewa wa azanin min Allah wa rasuli, wato sanarwa ne daga Allah da manzansa. Yana bayani akan ainihin wato wasu dalilai na jihadi haka, wato wannan wani sanarwa ne na cewa bai daga Allah da manzansa. To kun ga wannan yana nuna bayani a hakikansa cewa al'azan a harshen larabci shine ainihin wato al'ilam, sanarwa. Kuma kaga akwai karina qawiyya tsakanin ainihin wato da kiran sallah da kuma ainihin wato ma'anar ta lugawi, saboda ai kiran sallah kamar asali ana i'lanin ka ne bi dukhulil awqat salat, ko shigar lokutan sallah. To likewise, a kuma ainihin wato ɗayan ɓangaren shine a shari'ar musulunci da za a kira almu'azzin, mai ladani, ya zo masallaci ya kira sallah, yana kiran wanda yake kusa, maƙotan masallacin, da kuma manisantan, wanda sautin nasu zai isa duk nisan inda kake, matuƙar kana wannan harabar da sautinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi daman isa. Sai malam yake cewa wa shar'an, amma a shari'ar musulunci me ake nufi da al'azan? Kullum kana cewa al'azan, al'azan, me ake nufi? Shine al'ilam, sanarwa ne, bi dukhuli waqt salat, da cewa alaman ko lokutan sallah ya shiga, lokacin sallah ya shiga, bi zikirin makhsusin, amma da wani zikiri ambatacce keɓantacce na musamman. Ka ke ba ko da wani lafuzza za ka zo ba, za ka zo ka ce Allahu azim ka fara kabbara ba, a wannan bai yi ba, domin baya cikin ainihin wato alfaz al-muta'abbad bihi, ainihin wato bi i'lam dukhul waqt salat, alfaz da aka tarar da su na bauta domin shigar da ainihin wato cewa lokacin sallah yayi. Ba ku ji ku kuna surutu ko?
Ana maganar kiran sallah. Na musu suka yi kiran sallah. Babu.
Dan wani wannan ya ba wancan ko za ka yi kan sallah?
To a saurara. Ni an gama karatu kowa sai ya kiran sallah. Ko ba yau ba.
Kun ji ko? Da haka sai ku je ku ce malaman ku su koya muku kiran sallah. Malam ya ce kowa sai ya yi kiran sallah. Da wannan za mu gane cewa kenan alfazu ta'abbudiyya, lafuzan da ake bautar Allah da su, tauqifiyya ne asali a shari'a.
Ba za a so haka kawai ka dinga amfani da lafuzza ba na wasu na shari'a wanda suka cewa muƙayyada ne, ka dinga irtijali, kana kawo duk abin da ga dama a wannan lokacin. Da wannan ne tahiyya da ake yi a sallah, ta yanda aka sani wayoyin da suka zo a shari'a ingantattu da su za ka yi. Salatu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kantar din a tahiyya, dole shi za ka yi, domin suna cikin jimillar alfazu ta'abudiyya wanda malaman usul suna cewa asalin suna cikin ainihin wato alfaz din da yake cewa ma'anar su ne a tauƙifi, bi ma'ana babu daman ka sauya wannan da wannan. A ta inda yake da annabiyu, idan kai badalinsa da rasul ba za a yi ba. Akwai sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kantar da wani sahabi wani addu'a, sai ya canza, sai ya ce mai ar-rasul, sai yake cewa wa nabiyuka ne arsal ko haka ne yake, domin ba a ba da dama ka canza wani lafazi ba ganin ka kware a larabci da makamantansu. Shi yasa Imamun Nawawi cikin al-Azkar yake cewa in ka zo yin sallah ka ce Allahu azim da Allahu akbar, ai ma'anar su ne ko Allahu azim Allah mai girma, Allahu akbar Allah mai girma. To ba za ka ce za ka shigar da Allahu azim ba madadin Allahu akbar ba, dole sai ka tsaya inda matsayin da Allah subhanahu ta'ala ya tsayar da wannan alfaz, domin al-aslu fi alfaz ta'budiyya at-tawqif, tsayawa ake yin malaman usul fiqh. Sai ma yake cewa ne amma wal iqama, iqama kuma lokacin a harshen larabci hiya masdaru aqama, wato aqama asalin masdarin aqama ne ita al iqama, abin da yake nufi kenan. Wa haqiqatu haqiqatin sa iqamatul qa'id, tsayar da al qa'id, mazauni kenan. Shine domin asali kuna cikin masallaci ne, an kira sallar kun zo, wasu sun yi nafi, wasu kuma yanzu suka shigo sai suka zazzauna dai haka makamantansu, suna jiran liman ya ba da dama, sai ya ce to fulanin faqim lana lis-salat, wane ka tsai ka tashi ka mana sallah, ka mana ainihin wato iqama domin sallah. To kaga asali kana zaune aka tayar da kai, shine abin da malam ke nufi na, wallahu a'lam. Wa shar'an, amma shari'a musulunci, al-i'lam shine sanar da lokaci bil qiyam, cewa ku tashi ila salati, zuwa ga sallah, bi zikrin makhsusin, da wasu zikira, wasu azkar keɓantattu, warada bihi shari'a, wanda shari'a musulunci ya zo da shi. Malam ke cewa ba harful ba shine hukumuhuma, hukuncin su, me matsayin su a musulunci idan lokacin sallah ya dole sai an kira sallah. Haka zalika bayan an kira, iqaman da Imam zai umarni ɗaya daga cikin mamun su yi, shin wajibi ne ko ba wajibi ne ba? Shine za mu ji ana. Malam ke cewa al-azan wal iqama mashru'ani, ababen shar'anta da an shar'anta su a musulunci fi haƙƙin rijali, amma haƙƙin maza kaɗai. Wannan shine mafhum ɗin wannan maganar malam, shine mafhum ɗinsa, haƙƙin rijal ne kawai, lissalawatul khams, domin sallolin al-khams guda biyar kaɗai, duna gaira, ban da wannan su. Ka na sallar idi ba za ka mata kiran sallah ba ko? Abinda malam yake nufi kenan misali. Da kuma sallan ainihin wato jana'iza, ai sallah ne ko? Amma ba za ka mata kiran sallah ba. Ko ka taɓa ganin ga wanda aka kawo unguwanku aka mata kiran sallah? Duk da rashin taka za a kura yi na kowa da kowa. Wahuma hakikanin su juma'a, eh, ai ita kaga badali, albadal lahu hukumul mubaddal ji malaman usul ko kaga ita ma san shi yasa bai ambace ta ba, wato ita ta shige cikin su ambaton. Wa huma min furudul kifayat, kuma ka sani suna daga cikin furudul kifayat. Me yake nufi da furudul kifayat? Furudul kifaya shine abin da yake cewa wani ɗaya daga cikin mu na mun kai mu 1000, idan ya zama an samu wasu adadi kulai sun tsayi suna yin wannan aikin, to services ɗin duk sun ɗauke bakin yan al'umma. Amma da zai zama a ce gabaki ɗaya wannan society ɗin, wannan community ɗin, wannan al'umma da suka taru aka rasa mutum ɗaya, kuma akwai waɗanda suke da ƙudura a kai kuma suna da sane da wannan hukuncin, to gabaki ɗayansu a ƙa'idar musulunci ma ana iya yaƙar su, inji Sayyidina Umar. Da haka yana daga cikin sima, daga cikin siyan ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sira, idan ya je gari da ya ji an kira sallah sai ya ce to waɗanda sun sha. Allah ya ba mu ikon sai da sallah.
Amin.
Iza qama bihima man yakfi saqala al-ismu ala al-baqin, ko idan aka samu wasu adadi suka tsayi, to zunubin ya faɗi daga barin sauran, shine al-baqin, li'annahuma min sha'air al-islam, domin su suna cikin jimillar shari'o'in musulunci a zahira, zahiri. Wato akwai abubuwan da kamar yadda malamai suke cewa na aqida, akwai abubuwan da shari'i ne islamiyya, abubuwan da yake cewa shari'o'i ne na zahiri na musulunci wanda dole ne sai ka so su, ko dole sai an samu al'umma tana ihtiramin waɗannan abubuwa. Na daga cikin akwai ashkhas, wasu mutane ne ana son su, kamar annabawa, dole sai an samu kuna son annabawa.
Da mala'ika da makamantansu. Akwai kuma ainihin wato a'yan, abubuwan da ana ganin su, kamar me ake kan su a'yan, irin kamar kiran sallah, irin kamar masallaci da makamantansu. Dole sai an samu society biyar da ta kai ta kawo regulation ɗinta ya zama yana akan waɗannan abubuwan ne. To a nan za mu tsaya, za mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.